Kiwon lafiya na 'yan uwa mata. Daga cikin waɗanda suke da ban tausayi a al'amarin kiwon lafiya, mata suna ciki, kusan su ne ma kan gaba. In za ka je asibiti, kafin ka ga namiji ɗaya a asibiti sai ka ga mace biyar ko bakwai. To idan har wannan al'amarin haka yake, miƙe kafa za mu yi kenan mu zura ido? Ba mu da yanda za mu yi, ba mu da ta cewa, ba agajin da za mu iya ba 'yan uwanmu mata? Daga cikin abin da zai taimaka, a samu 'yan uwa 'yan mata, mata wanda suke 'yan agaji, wanda suka karanta kiwon lafiya, mai hoɓɓasa wurin mu ga mun sama musu aiki a irin wuraren nan na gwamnati da sauransu. Mi ƙoƙari, in ma wanda take ji na tana da hanyar irin wannan ta magana, mu nemo 'yar agajin da muka aminta da hankalinta da iliminta, a bata irin wannan aikin. Na faɗi wannan saboda wani abu da na sani ya kai kimanin shekara 10 wani abu yanzu, kullum na tuna sai na ji takaici a raina. Mace ce ta musulunta, ma'aikaciyar lafiya ce, ta zo tana kuka akan anya Allah subhanahu wataala ko zai gafarta mata laifin da ta yi. Aka ce ai al-islamu ya jubu ma qablahu, in ka musulunta an yafe maka. Ta ce anya tana gaban da irin abin da ta aikata zai wuya Allah ya yafe wannan. Aka ce kaman yaya, Allah ne fa ya faɗa. Ta ce kai, ita fa ta san me ta yi. Tana kuka. Daga bisani da kanta take cewa ita laifin shine ta kashe, gynecologist ce mai karɓan haihuwa, masanin laluran mata. Ta ce da hannunta, da hannunta ta san ta yi sanadiyan kashe mata 33 ko 34, ba zan iya kiyaye adadin ba, 33 ko 34. Ta ce matan musulmi da hannunta ta yi sanadiyan suka bar duniya wurin haihuwa. To namu kuna ga za ta yi mana haka? Ba ma mana haka ba. Ai in ke musulma ce ta ƙwarai, ko ba musulma ba ce ta zo, kin san haramun ne ki cutar da ita. Kin san in kin cutar da ita Allah zai saka mata, ko ba musulma ba ce. Allah bai son zalunci. To ina irin waɗannan da muke da su yanzu, MSS sun taɓa gayyata na nan abin da na midwifery ne ma, na haihuwa ne ko, wanda muka je a nan kusa da Holy. Ga Malam Ibrahim, da shi muka je muka yi lecture na graduates wanda suka fita aka yaye su, kimanin sun kusa su 200 nake ga yawansu, kimanin mata 200 aka yaye. To irin waɗannan matan muna da su da yawa, kuma a shirye suke, 'yan agajin ne su ma. To ku mata waɗanda Allah ya ba ku dama, ko kuke da sanayya, ko kika san wata, a nema ma irin waɗannan matan aiki su shiga waɗannan wuraren. To a nan shi ma kuma dole mu shigo da maza ciki. Idan an samu mata da suke da irin wannan baiwan, idan matan aure ce, mijinta ya kamata shi ma ya taimaka, ta taimaka ma al'umma. Saboda wani lokacin akan samu macen gashi tana da ƙoƙarin, tana da sanyin abin, tana da kamantawa, amma sai mazan su rinka sare mata gwiwa, su rinka yin abin da ba za ta iya kaiwa ga ci ba. To irin wannan zai kyautu mu maza in mun samu irin wannan, mu taimaka mu ba da su su taimaka wa al'umma, ko da ko za mu sa musu sharuɗa ne da ƙa'idoji, ba laifi, yana da kyau. Kuma ya zamto daga ciki bai cutar da rayuwar aurenta ba na wajibi. Shi yasa idan ana da yawa, maimakon kila za ki je asibiti ki awa 5, kila awa 2 zaki, wata ta zo ta biyu, wata ta zo ta ɗaya, shikenan. Har za a zo lokacin da kila yanzu ke kin kai matakin da kin raini wasu, sai ki koma gida ki kula da miji da 'ya'ya, kina consultancy, ki zo ki duba, ki supervision, ki gani, ki faɗa, ki tsawatar, ki gyara, shikenan. To ya kamata mu assasa wani abin da ko da za mu mutu shi abin bai gama tabbata ba ne, mu assasa shi, ba matsala.